Shi yasa ita ce ibada da ake kiranta ibada badaniya, maliya, kalbiya, ƙauliya. Wato ibada ce da ana yin ta da zuci a niyya, ana yin ta da baki a talbiya, ana yin ta da kuɗi a biya kuɗi na abubuwan da za a yi hidima da su, ana yin ta da gangar jiki, ana yin ta kuma daga wani guri zuwa wani guri, sai an tashi dole daga wani guri an zo wani guri. To alhamdulillahi, wannan shekara mun gode wa Allah, mun yi aikin hajji lafiya, duk da an samu matsaloli na tsananin zafi, wanda wannan tsananin zafi ya sa an samu rasuwa na alhazai akalla yadda ake faɗa kusan 1,300 da wani abu, waɗanda aka sanar cewa Allah ya musu rasuwa sakamakon tsananin zafi da aka yi da cunkoso da abubuwan da ya kama da haka. To dole akwai darussa da mutum zai koya aikin hajji. Daga cikin waɗannan darussa shine, wato ko da yaushe ka dawo duk shekara za ka ga an sake tsare-tsare sababbi wanda da babu su. Kaga daga ci akwai wannan Nusuk ɗin wannan da aka yi, wanda kaga sabon tsari ne cewa in mutum ya zo sai an ɗauki bizarsa an je an yi wannan. Wanda wannan ɗin nan yanzu ko ina ka shiga yanzu a Saudiya an baka da shi a lokacin aikin hajji kana cikin hatsari. To wannan bitaka ɗin da aka kiranta Nusuk card, wato shine kusan jagora na yadda mutum zai gudanar da aikinsa. Kuma sannan dama an yi ta sanarwa cewa za a yi zafi. Ko mu a lokacin da muka yi taro da NAHCON, ɓangaren team na medical team, sun yi magana cewa lalle malamai su ta faɗakar da alhazai akan mahimmancin abubuwa guda uku. Na farko shine a yawaita shan ruwa. Na biyu, a dinga sa lema. Na uku, a daina shiga rana. Mutum ya daina tunkarar rana da 10 ta yi, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3. To duk ibada da bata zama dole a daidai wannan lokaci ba, a kauce ma shiga rana, saboda rana za ta yi zafi, jiki zai bushe, za a samu ƙarancin ruwa a jiki, kuma aka haɗu da wahala da yunwa da tsananin tafiya, za a samu irin wannan wato abubuwa. An kaddara dama abin zai faru, ba haka kawai ya zo ba. So an ta ba da shawara mutane su shiga inuwa, su nemi lema, kuma ma za ka ga an raba lema ɗin, har fanka ma aka raba. Akwai fanka, kowane alhaji sai da aka bashi fanka mai caji wacce za ka ɗan riƙe a hannunka kana shan iska, kuma ga lema an bayar. Sannan wannan lokacin har da shimfiɗa ma da fulo da komai wanda mutum zai kwanta a wato Muzdalifa, wanda da kaga ba wannan tsari, sai dai mutum ya nemi kwali ya kwanta. Amma wannan shekarar kowane alhaji an bashi wato fulo, an bashi katifa da zani, an bashi fanka, an bashi lema da kuma wasu abubuwa haka dai waɗanda za su taimaka mutum wajen wato samun sauƙi. So kamar an san abin zai faru kuma an ɗauki mataki. To amma kuma ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, kama qadarullahi wa ma sha'a fa'al. To abu na ɗaya kenan na abu mara daɗi da ya faru shine rasuwan alhazai da aka samu da yawa, sama da 1000, wanda wannan abu ya tada hankalin abin nan, amma alhamdulillah an tsallake wannan. Sannan abu na biyu, wannan tsarin da ba a saba da shi ba. Kuma dama kaga an yi ta faɗa cewa masu zuwa aikin hajji ba tasrih, su yi a hankali, saboda an riga an kaddara ba za a bar mutum ya shiga wasu gurare ba na mashair sai yana da wannan katin hannunsa. Waɗanda ba su da wannan katin dole su suka dinga kwanciya a kan titi, a gefen hema, a cikin rana.
Kuma ana cewa yawanci masu suka fi rasa.
Eh, to ai dama haka zai faru, tunda misali wanda ba shi da gurin kwana, ba shi da, bai shiga tanti ba, bai da masauki, bai da abinci, bai da kaza, kaga ai dole shine zai fi shiga rana. Da kuma waɗanda aka yi ta cewa bayan an yi jifa alhazai su koma abin nan ɗinsu, su bari sai tentin su sai an shirya musu yadda za su zo wajen jifa. To kaga wannan wanda suka fito da safe duk sun wuce don lokacin rana bata buɗe ba. Amma wanda suka shigo cikin tsakiyar ranar nan, suka tunkari tsakiyar rana, sannan kaga dama guri ne da na farko an wuni a Arfa. Arfan nan ba cikakken abinci ake samu ba. Kaga da daddare kuma bayan magariba ba a kawo abinci, to za a taho da yunwa daga Arfa, kuma za a zo a sauka a Muzdalifa. An sauka a Muzdalifa zai haɗu da bacci da yunwa da gajiya. Sannan kuma mafi yawa za ka ga ɗan baccin da ake kaɗan ne, gari zai waye. Sannan za a yi tafiya a nan, tafiya ce a ƙasa, ka gani ta kusan awa 1 da kwata. To kuma in kai wannan, in ka je kuma wajen jifa na ma, ko ka gangaro ma wajen Bin Dawud Aziziya, ko kuma ka bi hanyar ƙasa, kaga tafiya za ta haɗu mai tsawo, kilomitoci da yawa, kusan awa 3 ana tafiya. Sannan kuma ga rashin, ga gajiya, ga bacci, Ga yunwa, to kuma ya haɗu da rana, kuma da rai ƙarancin ruwa a jiki.
Sai a samu Sha, eh,
To kaga kuma watakila ga shekaru, kuma ga wani ya daɗe bai yi tafiya irin wannan ba. To kaga dole abubuwa da yawa suka haɗu, sai dai kawai a Allah ya kawo sauƙi. To wannan shine abu mai da ya faru a wannan shekara na sabon tsari da kuma dokokin da aka sa da kuma zafin rana da aka haɗu da shi, wanda wannan kaga duk ba a saba da shi ba. Sannan abu na uku shine an samu yan uwantaka da san juna da haɗin kai tsakanin mutane. Ga suka ta taimakawa mutane, wani yana da ruwa ya baya. Kuma da mun ta wayar da alhazai cewa aljannan nan fa da zaka same ta aikin haji ta iya yiwa ta hanyar ba wani ruwa ne, ko ba wani abinci, ko ta hanyar ba wa wani dama ya matsu ka ba shi dama ya fara shiga ban ɗaki, ko kuma ta wajen shiga mota ne, ko wajen turmutsitsi ne, ko wani kaga ya gaji ne ka taimaka masa ya koma gefe, ko wani zai tsallaka titi ka tsallakar da shi. Duk dai taimako ke ne. An gaya ma alhazai cewa duk inda ka ga mutum yana buƙatar taimako, kana da ƙarfin da zaka taimaka masa, ka taimaka masa. To alhamdulillah, gaskiya zaka ga wani har ma za ga sun ɗauko mutum sun goyo shi, ko ba tare sun san shi ba, ga an rungumi mutum. Wato kamar yan uwantaka ta musulunci, hajji ya busawa mutane rai na yan uwantaka na musulunci da san juna da taimakon juna. Da an ga mutum ya shiga wani yanayi, zaka ga alhazai sun taru a gurin, ana ta ƙoƙarin a bashi tallafi. Wani yana danna kirjinsa, wani yana yayyafa masa ruwa, yana shafa masa ruwa. Kaga an ɗauke shi, wani ma ga sun nemi keke sun saka shi, sun tura, sun kai shi asibiti. Sannan amana ta karu a wannan lokacin. Zaka ga duk da irin matsala da ake ciki na rashin kuɗi, amma alhazai sun yi ta yin tsantuwa na miliyoyin kuɗi suna mayarwa. Kaga bitar da aka yi ta yi wa alhazai cewa duk abin da ba naka ba ka ɗauka, duk abin da ba kayanka ba ka kai amfani da shi. To kaga wannan bitar ta shiga, alhazai sun nuna amana, sun nuna wato jajircewa wajen ɗabbaka wannan amana na cewa duk abin da ka ɗauka ba naka ba, ba a tsintuwa a maka sai ga wanda zai ci giya. To wannan mu a gaskiya mun ga tasirin wannan. Sannan zaka ga bayawar rikici ɗin nan da ake ta samu da alhazai wannan shekara, da irin tawaye ko irin zanga-zanga ko irin faɗa ɗin nan, zaka ga cewa gaskiya wannan shekarar alhazai ba su samu wannan matsala ba. Tarbiyya ta ƙaru, haƙuri ya ƙaru, san juna ya ƙaru, tausayi ya ƙaru, wato kuma haƙuri ɗin kama da juriya ma a aikin hajjin zaka ga ta ƙaru.
Masha Allah. Na'am.
Ta wannan duk ci gaba ne.
To kenan malam, ina so kenan in ka ce kenan akwai bambanci da shekarun baya da aka yi da wannan shekarar kenan wajen tarbiyyar alhazai da kuma yadda suka karɓi abubuwan da ake gaya musu a lokacin bita kenan.
Sosai sosai. In ka kula kullum in ka kula kullum ƙara wayewa ake yi, ƙara ilimi ake yi, ƙara karantarwa ake yi, kuma kullum shirya bitoci ake yi a jihohi, ana ta waye da kan alhazai akan mahimmancin wato mutum ya ilmantu. Sannan za ka ga kullum kuma ƙara kafafen sadarwa suke malamai, bayan ma bita da ake zuwa, za ka ga malamai a cikin shafukansu suna ta karantawa, a gidajen rediyo ana ta karantawa. Kuma wasu lokutan ma za ka ga har tajisimi ake na Ka'aba din, ai tajisimi, ai Ka'aba din ta kwaikwayo, yawa a zo ai yadda ake dawafi, yadda ake sa'ayi, yadda ake kaza. Wannan duk karan. Sannan kuma gashi yanzu ga bidiyo na ana kallon ma yadda abubuwan suke yi. So za ka ga nesa ta zo kusa, ilimin ya karu, wayewar ta karu da sauran abubuwa waɗanda suke kawo sauƙi a aikin hajji. Kuma su ma za ka ga nan gwamnatin kullum ƙoƙari suke suna ƙirƙiro abubuwa da zai kawo alhazai sauƙi a wajen aikin hajji da wajen tafiye-tafiye da wajen zirga-zirga. Haka za ka ga hatsarurruka irin na kan titi da ake ta guje-guje da motocin nan, kaga yanzu ya ragu. Manyan motoci ba sa wuce 80, na tsakiya ba sa wuce 100 zuwa 120. Kaga an yi tsari. Za ka ga yanzu guje-gujen nan da kuma kyamarori da aka sassa a kan titi, za ka ga yanzu guje-gujen nan na ganganci da ake ta yi ana zubar da alhazai akan hanya, kaga shi ma Allah kawo sauƙinsa.
An kawo To a karan lahu, ganin cewar aikin hajjin mu a can a Najeriya ya yi tsada, abubuwa sun ɗan canza mana, amma kuma Allah cikin ikonsa da hikimarsa ya zazzaɓo waɗansu mutane daga ciki, Allah ya ba su ikon damar biya, kuma Allah ya kawo su. To ganin cewa a karamakallahu aikin hajji kira ne na Allah, kuma sai Allah ya ga dama mutum da duk kuɗinsa da lafiyarsa. To waɗanda Allah ya zazzabo ɗin nan ya tattaro su ya kawo su, mun san ba wayansu ba ne ko dabararsu ko iliminsu ko hikimarsu ko wani abu nasu ba, har suka samu wannan garaɓasar da wannan damar. To malam, wani irin kira za ka yi wa alhazai musamman na wannan shekarar da suka zo Allah ya kaddara musu zuwa suka zo suka yi wannan aiki na farilla?
To abubuwan guda biyu ne. Na farko, Dama can mun wata wayewa alhazai kai cewa ko nawa ka kashe in ka zo Maka da Madina ba kai asara ba. Saboda abin da za ka samu da Allah ya kunsa a cikin aikin hajji da umara na alkhairi da rahama da jin kai da samun duniya da lahira da addu'o'i da samun yarda Allah da neman kusanci ga Allah da samun aljanna da wanke maka zunubi da yi maka gafara da amsa maka bukatu da ɗaukaka darajarka da ƙimarka, ko nawa ka kashe ka samu wannan abin ba kai asara ba. So alhazai da yawa da muka haɗu su a Madina sun gaya mun cewa da wallahi da aka ce an ƙara kuɗin hajjin nan har sun karaya, amma da suka ji na ce kai ko nawa ka kashe ka zo Madina, ko nawa ka kashe ka zo Maka, ba kai asara ba. So wannan ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na ko nawa ma su zo su kawo. To kaga alhamdulillah an samu wannan abin, kuma za ka ga alhazai suna ta godiya akan yadda aka yi ta amsa musu tambayoyi da fatawoyi da yadda aka yi ta nuna musu yadda za su yi ibadar aikin hajji. Malamai sun yi ƙoƙari na bita, sannan kuma gwamnoni su ma sun yi ƙoƙari na jihohi yadda suka cika ma alhazai miliyoyin kuɗi. Haka akwai jihar da za ka gama 500,000 aka cika kowane alhaji, wata jihar miliyan 1 aka cika kowane alhaji, wani hajjar 700,000, wani 900,000. Sannan za ka ga gwamnonin sun yi ƙoƙari wajen ba alhazai kuɗin sallah. Aka ga wani riyal 300, wani riyal 150, wani riyal 100, wani kaza. Wannan abin ya faranta alhazai. Wasu kuma da yawa sun taso gwamnonin, wasu sun turo mataimakansu, wasu sun turo sakatarorinsu, sun turo speakers ɗinsu, su suka zo suka jagoranci aikin hajji. To wannan gaskiya a matsayin amirin hajji ko wakilan gwamna ko wakilan jihar, wannan abin gaskiya ya ƙara sa alhazai suna ganin, ko mafi yawan za ga wasu cikin alhazan suka zo suka zauna, irin abincin da alhazan suke ci irin su suke ci. So da haka sun ji taste ɗin abincin, sun ga kuma inda alhazan su suka sauka, sun ga irin yadda aka yi mu'amala da su, sun ga kaza kaza da su. To kaga wannan shi ma zai iya sa in akwai gyara su za su iya faɗa da bakin talakawa, sun ga ra'ayin aini. So za ka ga shekara mai zuwa za ka ga kurakuran da aka samu, za ka ga da yawa ba za a same su ba, saboda manya sun gani sun ji a jikinsu. So za su je su yi magana cewa nasarar da aka samu a ƙara ta, kuskuren da aka samu a gyara shi.
To kamar malam, a cikin hema da aka je hema, tun da ganin cewar bana ba a yi cunkoso da yawa ba, alhazai ba su samu rashin zama a irin wajen nan ba kenan bana?
Eh, ba wannan gaskiya. Mana kawai matsalar da aka samu ta banɗakai ce, ba a yi banɗakai da yawa ba. Kamar mu misali, kaga inda muka zauna alhazan Kano, banɗaki ɗaya muke da shi. So sai kaga layi mutum 40, mutum 30. In ba tashi kai da wuri ba kamar awa 1 ko awa 2 kafin ka kai ga gaban ɗaki ba, sai ka makara sallah. So wannan kuma an yi musu rubutu, an tuttura musu cewa a ƙara yawan banɗakai, saboda kawai shine matsala za ka ci. Amma gurin kwana yana da kyau, katifu suna da kyau, hema tana da kyau, akwai ruwa, akwai abinci, akwai komai. Matsala ƙwaya ɗaya ce wacce kowa ma ya faɗe ta, kuma su ma wakilan sun zo sun gani, shine ƙarancin banɗakai.
To akramakallahu, ganin cewar ka shahara a fannin da'awa, kuma al'umma da yawa suna so su ganka, wasu ba su taɓa ganin ka ba sai a birnin Makka, da waɗanda suka zo daga Najeriya da kuma waɗanda suke a nan gaba ɗaya, da in aka ce ga malam, ga malam, sai guri ya cika. Malam, wani irin farin ciki kai ji in ka samu kanka irin wannan halin?
To alhamdulillah, na farko dai mun gode wa Allah. Dama ai idan mutum yana karantar da mutane kuma karantarwa tana kaiwa gare su, kaga alama ce ta cewa alhamdulillah abin da ake yi a ƙara dagewa. Mutane suna gani, suna ji, suna ɗauka, suna aikatawa. Yawan fatoyin da suke da yadda suke son su ji ko su gani ko su tambaya, mafi yawa ga mun haɗa ai tambaya ake yi, wani ya tambaya, wani ya ce kaza kaza. To kaga alhamdulillah saƙon da ake isarwa ta kafafen yana kaiwa ga mutane. So ya kamata a ƙara inganta hanyoyin da ake kaiwa mutane saƙon, a ƙara inganta saƙon, a kuma ƙara riƙewa mutane amana, a gaya musu abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce, a riƙe musu amana, a gaya musu gaskiya. Gaskiya da ake gaya musu tana kaiwa gare su, kuma tana shiga jikinsu, kuma tana musu tasiri, kuma tana gyara al'umma. So kaga wannan ƙarfi ne ga mai aiki. Kana aiki kuma kaga Allah yana ka isar ga aikin ga waɗanda ake yi saboda su. Kaga wannan shine na farko abin farin ciki. Na biyu, yadda ake ƙara yawan fatawoyi. Duk wanda ya haɗu da kai sai ka ji fatawa zai yi, wani abu na addini yake so a gyara masa, ko a bashi shawara, ko a shiryar da shi, ko a karantar da shi, ko a yi masa, ko a bashi shawara wani abu dai da ya shafi rayuwarsa. Kaga wannan alhamdulillah shi ma babban ci gaba ne. Da zaka ga babu irin wannan ma, ba ma ruwan wani da wani. Amma yanzu alhamdulillah zaka ga mutane kowa so yake a yi masa, a gaya masa, akalla dai mutum ya ce da Allah kai mun addu'a, ko kuma da Allah yana da fatawa akan kaza, ko kaza na ya faru. To amfanin zuwan malamai kenan wani wurin nan.
Su zo su cakuɗa da mutane, su gauraya da mutane, su ga halin da jama'a suke ciki, su an amsa musu fatoyi, su ba su shawarwari, su shiryar da su, su ƙarfafa musu gwiwa akan ibada. Wannan shine wato abin farin ciki a cikin wannan abin nan.
To masha Allah, akarmakallahu, kamar yadda na tambaye ka ɗazu, nake ce maka alhamdulillah al'umma, tsakaninka da al'umma sai dai godiya. To wanne kira za ka yi mana ko wanne kira za ka yi ga dukkan wanda yake zaune a wannan gari na Makka, ganin cewa Makka guri ne wanda yake mai tsarki kuma ana buƙatar mutum ya kuka da kansa akan aikata miyagun ayyuka da shauran waɗansu abubuwan da bai kamata mutum ya aikata wanda Allah ya ƙaddara mashi zama a garin Makka ba? To malam, a matsayinka na wanda ka zo kuma na san ka ga abubuwa da yawa da zuwanka, na san ba za ka rasa wata nasiha da za ka yi mana musamman mu mazauna Makka ba da shauran kafatanin al'umma wanda suke jin yaren mu na Hausa.
To alhamdulillah, na yi farin ciki da haɗuwata da mutane da yawa. Mun kakkai wa malamai da dattijai da manyan mutane da suke zaune a garin Makka, kuma sun gaigaya mana halin da ake ciki da irin nasarori da canji da ake samu da fahimta da ake samu da matsalolin da ake samu da hanyoyin da ake bi ake ware matsalolin. Za ka ga an samu ci gaba ta ɓangarori da dama. Kuma dama shawarar da na ba su a wancan lokacin shawara ce biyar. Na farko, akwai waɗanda aka haifa a nan, mazauna nan, ba inda za su je, a nan suke zaune. Sannan akwai waɗanda suke zuwa domin kasuwanci ko domin sana'a ko domin aiki. To sannan na gaya musu wanda duk aka haifa a nan, babban abin da zai wa kansa shine ya yi karatu. Wannan ƙasar tsarin da aka yi mata nan gaba, in baka yi ilimi ba to za ka zama cikin wahala sosai. Sau da haka waɗanda suka ɗauki irin wannan shawarwari a can baya sun tura 'ya'yansu Ghana, wasu sun tura su Uganda, wasu sun tura su Najeriya, wasu sun tura har America ma, har Ingila ma sun tura 'ya'yansu sun yi karatu. Yanzu sun dawo an ɗauke su a manyan ma'aikata kuma suna taimaka iyayensu. Kaga amfanin ka tura ɗanka ya karatu, ka ƙara masa daraja. Maimakon ka je ka sai gidaje ko ka sai filaye kai ta gine-gine, ƙara ka gina ɗanka, ka gina zuriyarka, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya, ka karantar da su, ka ilmantar da su. To alhamdulillah, ranar mun kai ma wani dattijo wato ziyara a nan mazaunin nan garin Makka, kusan 'ya'yansa 10 ba wanda ba shi da digiri.
Masha Allah. Duka?
'Ya'yansa 10, mata guda biyu sun zama likitoci, guda biyu sun zama injiniyoyi, ɗaya ma yana aiki da sharika na jirgin ruwa, ɗaya yana aiki da harami. Likitocin mata guda biyu sun yi aure kuma Laraba ne ma suka aure su. Sannan akwai kuma waɗanda suke sun karanta information technology, sun tafi koyan turanci wasu ƙasashe. Wato kaga wannan shine abin da muke so mazauna Makka su yi, su ba 'ya'yansu ilimi, su ba su tarbiyya, kar su ba su suna yawo ɗin nan akan titi suna kamar jagaliya haka akan titi. Su koya musu ilimi, su ba su tarbiyya. Matan ma a ba su ilimi, in sun samu maza su yi aure. Dan abin da mace ta samu, in ta samu miji ta yi aure. Kar su ɗauki irin ɗabi'u da halaye irin yadda suke gani Larabawa ko takari suna yi. Mutum ya ɗauki hali na ɗabi'a irin na al'adarsa da na addininsa da na mu'amalar zamantakewarsa. To na ba su wannan shawara kuma alhamdulillah na ga alaman aiki, don da yawa sun kai mana yara Kano, suna can suna ta karatu. Sannan waɗanda suke sana'a su kuma su dinga ajiyewa. Duk wanda yake sana'a a nan ya yi ƙoƙari ya mallaki gida a Najeriya, ya ƙoƙari ya mallaki fili, ya gini, ya zuba 'yan haya, a kuma sa a hannun amana. Sannan kuma na ba su shawara ta uku, waɗanda suke transfer ɗin kuɗi ko suke turawa wasu, su dinga neman mutane masu amana. Wani zaka ga mace tana nan tana ta shan wahala, ta bar marayu a can, ta zo nan ta sai da kayan, ta zo tana aikatau, tana turawa, amma ta samu wani mara imani yana cinyewa.
tana turawa,
Na ce to ya kamata su dinga samun hannu na gari waɗanda za su dinga aikawa kuɗinsu, kuma su dinga sa 'ya'yansu a makaranta, suna ɗaukar nauyinsu, suna yin karatu. So ana ba su wannan shawara. Sannan waɗanda suke yin aiki ko a kamfaninika ko a gidajen Laraba ko a kaza, su ana ba su shawara su dinga yin takarda. Domin wasu lokutan za ka ga sai su je su yi aikin kuma sai ga an cuce su saboda ba su da takarda. Wata ran ka ga mutum ya je aikin, wani ya cinye masa kuɗin, wasu ma ga an wulaƙanta su, an kore su, kuma an cinye musu haƙƙi. To irin waɗannan su ma na gaya musu, wasu da suka kawo min ziyara manya a nan, cewa su dinga taimakawa irin waɗannan waɗanda ake zalunta wajen fito musu da haƙoƙinsu. Sannan waɗanda kuma shaiɗan ya karkatar da su suke aikata wanda bai dace ba, su ma na ba su shawara cewa garin Makka ba garin wasa ba ne, gari ne mai daraja. In kai aikin lada ninkawa ake, kana cikin hududul haram. To in kai alhaki ma fa mummuna girma gare shi. In kai aikin lada yana da girma, in kai alhaki yana da girma. Bai kamata mutum Ya zo nan gurin don neman kuɗi ko don neman ibada ko don kusanci ga Allah kuma ya zo yana wasa ba. Na gaya musu, na musu gargaɗi, na musu nasiha, na ba su shawarwari. Duk abin da mutum ya san zai wanda zai keta addininsa ko ya zubar da kimarsa ko ya zubar da kimar ƙasarsa ko al'ummarsa, ya kiyaye waɗannan abubuwan. So na ba su shawarwarin waɗannan. Sannan kuma na gaya musu da ɓangaren abin da ya shafi wato waɗanda suke da shirin su koma, waɗanda suke zaune a nan kuma suna da 'yan uwa a can. Ka yi ƙoƙari 'ya'yanka na nan ka haɗa su da 'yan uwanka na can, saboda yadda duniya take canzawa. Yanzu za ka ga wani sai a facike shi a kai shi can, bai san kowa ba, shi kansa bai san danginsa, bai san 'yan uwansa ba. Kuma hakika Yau to wasu kuma sun ɗauki wannan shawara, za ka ga sun je sun nemo asalin danginsu da asalin ƙauyensu da asalin garinsu da asalin yankinsu, har ma wasu sun je sun kai musu masallaci, an yi makaranta, sun je sun yi abin kirki a gurin.
Bai aje ba, bai ba wani ajiya ba.
So kaga wannan ba za a manta da su ba. Kuma ko da wani abu ya tashi, wani yanayi ya sa mutum ya koma gida, za ka ga ya san inda danginsa suke, ya san inda 'yan uwansa suke, ya san inda al'ummarsa take, kuma ya san kuma wasu ma shara su ɗebo wasu 'ya'yan nasu su kai gida, su je su saba da can, in suka yi ilimi sai su dawo ta nan. To kaga zai zama cewa wannan shi ma alheri ne babba.
To alhamdulillah, ana nuna mana lokaci yayi akan wakalla, amma a gurguje zan so mu ɗan ji kaɗan daga cikin tarihin malam yadda ya fara da'awa har ya kai ga wannan matsayi, ko da 'yan mintuna ne kaɗan.
Ya ai ita da'awa ba fara ta ake yi ba, faruwa take yi. Ba wani wanda zai ce bari in sa lokaci daga rana kaza in fara da'awa. Mafi yawa za ka ga abubuwa uku suke faruwa. Ko dai mutum a gidansu dama aikin da ake kenan, mahaifinka yana karantarwa ko Qur'ani ko ilimin fiqh ko ilimin zaure ko lakcara ne ko limamin juma'a ne ko malamin allo ne ko na islamiyya ne. So ka tashi gidanku kaga ana ta yi, kai kawai sai kawai ka ji ka shiga ciki. Yauwa. Na biyu kuma samun malami. Wani za ga ya samu malami wanda aikin da'awa yake yi, ka je gurinsa kana karatu, to sai ga wata ya fara dan wakilta ka, tafi can kai kaza, tafi can kai kaza, sai kaga daga nan kawai sai kaga mutum wato ainihin wato ya koya. To da haka da iyaye da malamai su suke koya mutum wato ainihin wa'azi. Wani kuma zuruf da yanayi ne yake sa mutum ya faɗo. Misali, an maka tarbiyya a gidanku, ka kuma shiga wani yanayi, ka tarar da wasu ɗan abin da kake da shi ba su da shi, sai kaga an saka a gaba, ko a ce kai limanci, ko a ce ka karantar, ko a ce ka yi kaza. Sai ka kawai an tilasta ka shiga cikin aikin saboda kai ne kake da haske a cikin cikin family ko a cikin dangi ko a cikin abokai ko a unguwa.
family,
Ko tafiya ake a mota, za ka ga wanda aka ga yana da alamar addini, an sa lokacin sallah ya sa a ce bismillah. To daga nan sai an gama su ce da Allah dan mana nasiha. Ha gani? Wani kuma haka kawai Allah sai ka kawai ya kimsa masa, kawai sai ka ga duk inda ya ga abu ba daidai ba yana ƙoƙarin gyara, har jama'a su san shi da haka. Shikenan sai ka komai ya tashi sai a ce a tafi wajen wani. Sai ga an za a yi walima an gayyace shi, in za a yi wa'azin juma'a an gayyace shi, in aka sai ka kawai ya zama mai wa'azi. Wani kuma saurare, yawan sauraren masu wa'azin, yawan sauraren masu wa'azi, yana ƙaunar masu wa'azi, yana sauraren ko kaset ɗinsu ko littattafansu, ko yana karanta, ko yana ganin su a talabijin, ko yana jin sautin su, ko yana karance karance, ko sai kaga ya ɗau ɗabi'a style ɗin wani malami, sai ka kawai yana sha'awar ya kwaikwaye shi.
Shi ma sai zama irin wannan.
Kawai sai kaga ya zama irin wannan. So hanyoyi ne daban-daban duk za ka ga wata wani kuma duk waɗannan ɗin su taron masa gaba ɗaya, sai kawai ka waye gari. So duk wanda ka ce ya baka tarihin yaushe ya fara, ai shi ba fara ake ba. Kawai jin ka kake kawai ka shiga ciki, jin ka kawai kake ka shiga ciki. To da ka fara karatun addini, wani ma ba karatun addini yake fara ba, wani abu yake fara, amma yana da tarbiyya, sai ka ga shikenan an fara sashi a gaba. Sai kuma ya ga cewa to tunda ana sani a gaba, ya kamata ni kuma in tsaya in fahimci abin da kyau. Sai ga ya koma makaranta. Sai ka ga zuruf din yanayi ne zai mai da shi dole je karanta addini, domin jama'a suna kyautata masa zato, suna sa shi gaba, suna masa fatoyi, kuma abubuwan sun fi karfinsa. Sai ka ga cewa kawai ya juya ya koma mai wa'azi ko mai karantarwa.
To masha Allah.
To amma abin da iyayenmu suke gaya mana a lokacin, in za ka yi wa'azi ka kiyaye abu uku. Na farko, kada dan an ce maka malam ko mai wa'azi ko mai karantarwa sa ka daina karatu. Karatu ka daina shi har abada. Na biyu, duk abin da baka sani ba ka faɗa, ko abin da kake da shakka ko baka da yaƙini ka faɗa. Na uku, duk abin da aka tambaye ka baka sani baka ce ban sani ba.
A matsayinka na malami.
A matsayinka na malami. Kar ka ɗauka malanta yana nufin ka san komai. Kar ka kuskura a tambaye ka abin da baka sani ba ka ce ka sani. Kar ka kuskura ka daina neman ilimi. Kar ka kuskura ka zo ka karanta wa mutane abin da baka da tabbas a cikin addini. To mutum ya kiyaye wannan zai malanta sa lafiya, kuma ka yi don Allah, kuma ka zama mai tawazu, mai kankan da kai. Kada dan ka yi ilimi ka dinga jin ka isa, ka dinga jin wata fankama da wani takama, kana hura hanci ga malam, to Allah sai ya kifar da kai a wuta.
Allahu akbar, Allah.
Kamata ya ilimi ya ƙara maka tawazu, Ilimi ya ƙara maka kwantar da kai, ya ƙara maka tsoron Allah, ya ƙara nuna maka kai ba kowa ba ne, kuma ka san duk abin da ka sani ɗan kaɗan ne, don wanda baka sani ba ya fi yawa. To amma in kai ilimi ya sama girman kai, ko ya sama jijji da kai, ko ya sama takama ko isa, to ilimin ya zama na wuta.
Allahu akbar. To Allah ya tsare mu.
Amin, amin.
To malam, me saƙon ka na ƙarshe game da su kansu bayan Allah da Allah ya sayarwa su suke aikin hajji a bana?
To alhamdulillah, muna gode wa Allah yadda alhazai suka zo lafiya, Allah mai da su lafiya. Kuma a yi ƙoƙari a yi guzurin ruwan Zamzam. Kuma yadda aka zo a tsanaki ɗin nan, kada an gaya mu gaya alhazai abu uku. Na farko, wajen awo, kada mutum ya ɗauki kaya fiye da yadda aka ƙayyade. Da wasu sun fara siyayya, suna ta siyayya ba sa aunawa. To kuma aka zo aka zubar da mutum kaya, ba zai ji daɗi ba. Sannan kuma a dinga sauraron inda ake sanar da information saboda maganar tafiya. Sannan a yawaita zuwa harami, ana sallah, ana addu'a. Kada a ɗauka dan an gama aikin hajji shikenan an gama da harami. A yawaita zuwa harami, a yawaita shan Zamzam, a yawaita addu'a. Ka kuma a manta da ƙasanmu, ka a manta da malamanmu, ka a manta da shugabanninmu, ka a manta da iyayenmu, ka a manta da matanmu, ka a manta da 'ya'yanmu, ka a manta da yankunan da ake tashin hankali, ka a manta da maganar tattalin arziki da maganar tsaro, ka a manta da ƙasarmu gaba ɗaya, a yi mata addu'an zaman lafiya.
To alhamdulillahi, a masu kallon mu a daidai wani lokaci, kaɗan kenan daga cikin abin da ya sawwaƙa daga bakin babban malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda Allah subhanahu wataala ya kaddarawa zuwa wannan gari mai albarka na Makkatul Mukarrama, mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya karɓi ayyukan da aka yi na haji mai albarka, Allah kuma mai da kowa gidansa lafiya. Taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal, kullu amin wa antum bi khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ila liqa.
Masha Allah.